A ranar Litinin ɗin nan ce Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sauke shugabannin hafsoshin tsaron ƙasar tare da yin wani naɗin nan take. Sanarwar shiɗe shugabannin tsaron ta fito ne daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya a ranar Litinin, ta kuma bayyana sunayen sabbin mutanen da ta ba muƙaman. Daga cikin mutanen da Shugaba Tinubu ya naɗa domin maye guraben waɗanda ya shiɗe sun haɗa da tsohon mataimakin Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya, AIG Malam Nuhu Ribadu, a matsayin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro, sai Manjo Janar CG Musa, shi kuma shi ne ya zama shugaban hukumar tsaro ta Najeriya, yayin da Manjo Janar TA Lagbaja ya zama shugaban rundunar sojin ƙasa. Haka zalika sanarwar ta ce Rear Admiral EA Ogalla shi ne yake matsayin shugaban sojojin ruwa na ƙasar. Shi kuwa Air Vice Marshal HB Abubakar ya kasance sabon shugaban sojin sama na ƙasar Najeriya. Har ila yau, sanarwar ta shaida cewa DIG Kayode Egbetokun shi ne matsayin Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar. Sannan kuma sanarwar ta ce Adewale Bashir Adeniyi shi ne shugaban hukumar hana fasakori ta kwastam. Sai na ƙarshe jerin sunayen, Manjo Janar Odiyan Deye shi ya zama sabon shugaban tattara bayanan sirri na hukumar tsaro. Tun dai da sabuwar gwamnatin ta Tinubu ta fara aiki, ta soma ɗaukar matakai da ta kira hanyoyin dawo da martabar Najeriya. Ismail Abba daga nan Jakadiya.